Kalmar ulcer a likitance ciwo ne kawai, kamar a ɗauki gaɓar mutum ne a kankare saman shi. To in kun ji an ce ulcer, a likitance ciwo kawai ake magana. Zai iya fitowa a ƙafa, zai iya fitowa a fata, zai iya fitowa a ko'ina. Amma yawanci ana magana ulcer ne da yake fitowa a ciki ne, wato peptic ulcer disease. Bari mu ɗan tana ɗan taɓa anatomy. Digestive system ɗin yana fara daga baki ne, inda muke tauna abinci. Daga baki sai ya wuce esophagus. Esophagus kuma hanyar wucewa ne kawai na abinci. Daga esophagus abinci yana shiga cikin ciki, wato stomach. A wajen ne abinci yake narkewa saboda acid ɗin da yake cikin ciki, sannan ya ɗan tsaya a wajen na ɗan tsawon lokaci kaɗan. Bayan lokaci kaɗan, abincin nan yana wucewa ne daga stomach, wato ciki, ya koma cikin ƙaramin hanjinmu, wato small intestine. Kuma small intestine ɗin nan ya rabu kashi uku ne: akwai duodenum, akwai jejunum, akwai ileum. A cikin small intestine ɗin nan ne jikin yake su suke zuƙe abin da jiki yake so su wulla shi cikin jini, sai ya koma cikin babban hanji. Cikin large intestine ɗin nan ne ragowar ruwan da ya rage sai a zuƙe shi a sa shi a cikin jini. Bayan large intestine ɗin nan, abin da ya rage shine yake komawa bayi, ya tafi rectum ya zauna a wajen. Idan bayin nan ya cika a cikin rectum ɗinmu, shine muke ji kamar muna so mu je mu bayan gida. In muka je bayi sai ya fita ta anus. To in ana magana peptic ulcer disease, ana magana ulcer ne da ke fitowa a cikin cikinmu, wato stomach ɗinmu, da kuma ɓangaren farko na ƙaramin hanji, jejunum. Me yake jawo ulcer ne wai? Bari mu ɗan koma baya mu kalli wannan cikin, wato stomach ɗin. Wanda Allah ya tsara stomach ɗinmu, ba mun ce aikinsa yana narkar da abinci bane ba, sannan ya ɗan riƙe na tsawon lokaci. To cikin yana iya narkar da abinci saboda akwai acid ne a ciki. Shi wannan acid ɗin yana narkar da abinci, sannan yana kare mu daga cututtuka, saboda idan wasu microorganisms ɗin su bacteria suka shigo ciki, da yawansu suna mutuwa, ba sa iya survival a cikin acid ɗin nan. To amma kuma tunda akwai acid a cikin cikin mu, ya aka yi acid ɗin nan baya narke shi cikin namu? A dalilin haka Allah ya sa mana wasu abubuwa da suke kare mu a cikin cikin mu. Wani na farko, akwai ɗan majina da ke saman cikin yake hana shiga acid ɗin ciki. Shine wani bicarbonate, wani ɗan alkaline ne da yake ɗan neutralizing ɗin acid ɗin kaɗan saboda kar ya shiga ya jawo mana illa a cikin mu. To yanda ake samun ulcer shine idan wannan acid ɗin cikin ya ƙaru, ko kuma idan wannan abubuwan da yake kare wa bicarbonate ɗin, to kun ga acid ɗin zai iya shiga ya ja mana illa a cikin cikin mai ja mana ulcer. To wasu abubuwa da suke jawo ulcer ɗin za ku sha mamaki. Babban abin da yake jawo ulcer, ya fi jawo ulcer, ba rashin cin abinci bane ba, cin abinci mai yaji bane ba, infection ne. Akwai wani bacteria, wani ƙwayar cuta da muke ce mishi Helicobacter pylori. Wannan bacterium is very very common. In fact, an nuna ga more than 15 years ma mutane suna ɗauke da shi, suna developing. A ɓangaren duniyan da ba su developing sosai ba, 80% na mutane suna ɗauke da wannan bacteria ɗin. Wannan bacteria ɗin da sauri ake ɗaukar shi ta hanyar ruwa mara kyau ko abinci mara kyau. Misali, idan ba a wanke kayan miya ba sosai kafin a girki, ko kuma ganye ba a wanke shi sosai ba, ko 'ya'yan itace. To in za ku tuna, mun yi magana akan wannan acid ɗin cikin banda narka abinci yana kare mu daga cututtuka. To shin ya aka yi wannan bacteria ɗin in ya shiga cikin ciki baya mutuwa? Shi wannan Helicobacter pylori ɗin da kuke ganin shi, bala'in wayo ne da shi. Yana da wani enzyme ne da ake cewa urease. Yana shiga cikin cikin mu ya haɗa wani abu ne da ake cewa menene? Ammonia. Menene ammonia? Alkali. Shi wannan abin da yake haɗawa shine yake zuwa kare shi a cikin cikin kar ya binne rami ya sa wannan acid ɗin ya shiga ya ja mana matsala a zama ulcer. Abu na biyu shine magunguna. Specifically ana magana insulin, wato anti-inflammatory steroid. Wayannan magungunan da ake sha domin a kashe ciwo, misalin shine kamar aspirin, diclofenac, mefenamic acid, brufen da su suke haddasawa. Su wayannan enzyme suna zuwa su rage wannan abubuwan ne da kamar bicarbonate ko glucose ɗin wannan majinan, sai su sa acid ɗin da sauri ya shiga cikin cikin mu ya jawo mana matsala. Abu na uku da yake jawo ulcer shine halayen da muke da shi, kuma kamar shan sigari, shan giya. Akwai waɗanda suka ce na an sa masu shan sigari a gaba. To magana ta gaskiya shine a duniyar nan cututtuka kaɗan ne da sigari ba ta jawowa. A taƙaice dai, a medical ma in ana exam aka yi tambaya Mene yake sa mutum ya kamu da cuta? Ko bai sa komai ba, in ya sa sigari zai iya samun 50%. Banda sigari, shan giya, sai shan abu mai caffeine kamar kofi, black tea, green tea da kuma stress, duka an nuna suna ƙara wa mutum abin da zai jawo mutum ulcer. Ba wai da kansu za su jawo ulcer ba ne, amma in mutum yana yin su to zai fi samun ulcer da wuri. Sannan very rarely, wannan ba cika cin karo da shi ba, Zollinger-Ellison syndrome, wanda kansa ne wannan da yake sakin wani hormone da yake zuwa ya ƙara cikin yayi yawa ya jawo mutum ulcer. To shin idan mutum yana da ulcer, wasu alamomi zai ji? Alamar man da aka fi cin karo da shi shine in mutum yana da ulcer shine ake cewa epigastric pain. Shi wannan ciwo ne mai zafi a ƙirji ta saman ciki, kuma yawanci wannan kana ji ne kamar ana ƙona ma gurin. Banda wannan ciwon cikin, mutum zai iya yin amai ko kuma ya je yana yin amai, mutum ya je ba shi da appetite, ba son cin abinci. Bayan shi zai iya zuwa ya koma baƙi ko kuma ma mutum ya dinga fara aman jini. Ku tsaya ku ji, mutane da yawa suna losing damun kansu da ulcer ba tare da ma da an duba su ba, alhalin ba su san mutane da yawa ma ba ulcer suke da shi ba. Abin da ya sa muka faɗa haka shine akwai wani abu da ake cewa dyspepsia, akwai abin da ake cewa gastritis, akwai kuma abin da ake cewa GERD, wato GERD, gastroesophageal reflux disease. Wayannan su ba ulcer ba ne, amma abubuwan da suke jawo ulcer yana iya jawo su, kuma alamomin su yana kama da na ulcer. Sai kan mutane da yawa suna samun irin wannan abubuwan sai su ce ai ulcer ne da su, alhalin akwai da yawa wannan ba ulcer ba ne ba suke da shi. Kafin a ce confirm ma mutum yana da ulcer, sai an je an yi wani abu da ake cewa endoscopy. Wannan ana shiga da waɗansu kyamara ne cikin aje a cikin ciki da hanji, a leƙa da kyamara a gani. Idan aka ga ga ulcer nan zahiri, sai a ce eh, mutum yana da ulcer disease. Wataran akan ɗauki ɓamɓaci na ulcer nan a je a duba, a yi testing a gani ko akwai wannan Helicobacter pylori ɗin, sai a duba ko akwai wani ɗan kansa ma a gurin. Amma da yake maganin da ake yi wannan ulcer ɗin kusa yake da maganin da ake kamar su dyspepsia, gastritis, esophageal reflux disease, ba a fiye yin wannan endoscopy ɗin ba. Kawai in mutum ya zo asibiti ne akan duba, aka ga eh, ya ɗan dace, sai a bada magani tarkali. Abin da ake cewa ana yin magani ne wanda zai tafi, in ya tafi kuma za a iya cewa eh. Amma kuma idan mutum ya wuce shekara 45, ko mutum yana ta ramewa, ko mutum ya koma fari kamar takarda, wato yana ƙarancin jini, ko mutum yana aman jini, ko mutum yana ganin jini a bayan shi, ko kuma haɗiya yana yi mutum wahala, to maza maza ake a je a tafi asibiti a yi wannan endoscopy ɗin ba tare da ɓata lokaci ba, saboda ana tsoron kansa. To me maganin ulcer? Mutane suna ganin in kana da ulcer to har abada kana da ulcer. Wannan ba haka ba ne, ana iya warkarwa. Kamar yadda aka faɗa, 90% na Helicobacter pylori ɗin shine ke jawo ulcer. Saboda haka akwai maganin da ake cewa triple therapy. Wannan ana haɗa antibiotic ne guda biyu da wani maganin da ake cewa PPI, wato proton pump. Wannan kawai yana zuwa ya rage ulcer ne ya har ya warke da wuri. To in mutum ya sha wannan triple therapy ɗin, sannan kuma ya bi shi PPI ɗin na tsawon lokacin da ya kamata, ulcer yana iya warkewa. Yawanci ana wannan triple therapy ɗin na sati 2 ne, sannan bayan mutum ya gama, mutum yakan ci gaba da wannan PPI ɗin har na kusan sati 4 har na sati 8. Ana yin hakan ne saboda shi wannan ulcer ɗin ya ɗau lokaci kafin ya warke, yakan ɗauka lokaci. To ana son mutum ya sha wannan PPI ɗin har wannan ulcer ɗin ya samu ya warke. Abin da ya sa mutane ba sa abin ana da ulcer, na ɗaya ba sa magani da kyau, hala ma ba a ba su wancan kulawar ba, ko kuma ba sa ma ƙarasa lokacin na tsawon lokacin da ya kamata har wannan ulcer ta rabu da shi. Na biyu shine bayan an gama wannan maganin, za su iya zuwa da sauri su kama ɗaukar wannan bacteria ɗin, saboda shi wannan da sauƙi ake kama shi, Helicobacter pylori ɗin, musamman inda shi a gida, an akwai masu shi a gida. Na uku, kalar abincin da ake ci. Wasu kaga mutum yana da ulcer amma kuma yana cin abin da ransa yake so. Idan mutum yana da ulcer, dole ya haƙura ya ci abin da ya kamata, sannan ya kiyaye abubuwan da ya kamata har ulcer nan ya samu ya warke. In mutum yana da ulcer, ba a son abinci mai yaji, ba a son abinci, ana son sodri, ba a son abubuwa masu tsami kamar su lemo ko tumatir haka, masu yin miya da tsami. Ba a son mutum ya dinga shan wannan ƴan ɗin magungunan nan. Ba a son abincin masu caffeine, coffee, green tea, black tea. Ba a son abinci mai maiƙo.
Sannan sigari ba a so a dinga sha. Sannan akwai wasu kalolin abinci ma da ba a so a dinga ci, kamar su wake. Sannan abubuwa da mutane da yawa suke ci yi, shan madara. Mutane suna shan madara suna tunanin wai ita maganin ulcer ce, ba san ba taimakawa ulcer suke yi ba, ba sa taimakawa kansu ba. Za su zai kamar ulcer ya lafa, amma abin da ba a sani ba shine madara protein ne, kuma yana ƙara acid, so yana sa wannan ulcer ya worse. Madara baya maganin ulcer. So in mutum yana shan magani ya ƙi sha, me zai faru? In aka bar ulcer, na biyu za a iya samun perforation. Wannan hanjin mutum ne ke ɓulewa ya jawo mutum matsala, yayin da har sai an shiga tiyata, an farka cikin mutum, an ɗinke sannan wannan hanjin. So zai iya sa operation kansa. Sannan kuma akwai GI bleeding. Wannan yana zuwa ne ya huda wani jijiya, jini ya ta zuba a hanjin mutum, yayin da mutum in zai iya yin aman jini, ko kuma in ya je bayi ya ga jini a cikin bayinsa. Na uku, zai iya toshe bakin ciki, wato hanyar wucewar abinci daga ciki zuwa cikin hanji, abin da muke cewa gastric operation. Wannan mutum zai sa shi ya dinga amai, mutum ya kasa riƙe abu a ciki. Sannan idan ulcer ya daɗe, zai iya zamowa kansa. An nuna cewa wannan Helicobacter pylori ɗin da ake ganin sa yana iya jawo kansar ciki, yana iya sa gastric a wani abnormal, sannan yana jawo kansa da ake cewa hematoma. Wannan a taƙaice dai shine ulcer. Sadiq So TV, ku cigaba da kasancewa tare da mu, muna tare da ku da yardar Allah.